رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin muzakaranmu na littafin Riyadus Salihin, mun gama da wani babi, yanzu za mu shiga sabon babi insha Allah. Babu wujub amrihi ahla wa aulada almumayyazin wa sa'ir man fi ra'iyatihi bi ta'ati Allah ta'ala wa nahyihim 'anil mukhalafati wa ta'dibihim wa man'ihim min irtikabi manhiyin aw manhi, na'am, manhiyin anhu. Babi ne da yake magana akan wajibci na mutum magidanci ya umurci iyalinsa da 'ya'yansa da lokacin wato wanda suke ƙasansa da dukkan wanda suke ƙasansa, ya umurce su da tsa'ar Allah, ya hane su kuma daga sabo, daga saɓawa Allah, kuma ya kasance mai ladabtar da su wajen aje su a hanya da ya dace. Wa man'ihim min irtikabi manhiyin anhu, da hana su daga aikata abun da yake hananne ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Ya fara kamar yadda ya saba da ayoyi da za su ƙarfafa wannan maudu'in, ko kuma da ayoyi da suke tafiya bisa ma'anonin maudu'i din. Na'am. Na'am, ina kenan? Ok, qawluhu malun rabih ruwiya fi sahihaini, an rawaito shi a cikin as-sahih al-Bukhari da Muslim. Rabihun da rayihun. An rawaito shi da rabihun kuma an rawaito shi da rayihun. Bil ba'il muwahhadati, da ba mai ɗigo ɗaya, wa bil ya'il muthanna, da ya wato mai ɗigo biyu. Ai rayihun alayka naf'uhu, amfaninsa zai koma gare ka. Wa bayraha hadiqatu nakhlin, wa ruwiya bi kasri ba'i wa fathiha. Bayraha kuma hadiqa ce, wato lambu ce na nakhl, na dabino. Wa ruwiya bi kasri ba'i, kuma an rawaito shi da kasra a kasan ba, wa fathi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga shiga wutan jahannama. To za ku kiyaye kawunanku da me? Za ku kiyaye kawunanku bi tarki almahasi da kuma fi'li tahat. Wato za ku kiyaye kawunanku da barin abubuwa da Allah ya yi hani a kansu, da kuma aikata abun da Allah ya umurta na ɗa'o'i wanda za su kai ka zuwa kusanci da Ubangijinka. Sannan kuma za ku hana, wato za ku kiyaye ahalinku, iyalinku daga wuta da me? Da nasihohinku da kuma ladubba da za ku isar musu da shi ko kuma za ku musu shi. Wannan duka yana daga ciki. Wato makullin yana hannunka kai magidanci, wanda suke ƙasanka in sun karkace kuma ka yi sakaci akan haka, lalle kuskuren daga kai ya taso. Wato kai ma akwai naka abun da yake jiranka. Shi yasa za mu duba cikin wa'innan abuwab ɗin, yana ƙara maimaita mana wasu hadisai da ya kawo mana su a baya wanda suke magana akan amana, domin shi amana lalle lalle yana tattare da mutum a duk wani hali da yake ciki. Ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu قال أخذ الحسن بن علي رضي الله عنهما تمرة من تمر الصدقة فجعلها في فيه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كخ كخ، ارم بها، أبا علمت أنا لا نأكل الصدقة؟ متفق عليه. Sayyidina Abi Huraira ya karɓo. قال أخذ الحسن بن علي رضي الله عنهما. الحسن بن علي, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa Sayyidina Ali karramallahu wajha. Yana cewa, inji Sayyidina Abi Huraira, ya ce ya ɗauki tamratan min tamri as-sadaqati, ya ɗauki dabino guda daga cikin dabino da aka kawo na sadaka. Faja'alaha fi fihi, sai ya sa wannan dabinon nan cikin bakinsa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: "Kikh, kikh." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Kikh, kikh, irmi biha", wato ka yadda wannan dabinon. Kikh kalima ce ta tsawatarwa wanda ake faɗinta ma 'ya'ya ƙanana domin a ƙyamatar da su abun da suka yi, a nuna musu ƙyamacin haka, wato a nuna musu cewa hakan ba daidai ba ne. In ka ji kikh, wato kalima ce an faɗe shi ma mutum wanda shekarunsa kaɗan domin tsawatarwa, domin kuma ƙyamatar da abun da ya aikata ɗin, saboda ya nisanta, ya fahimta wannan ba abu ba ne na yi. Ya ce: "Ama alimta, shin baka sani ba ne, anna la na'kulu sadaqa, mu ba mu cin sadaka", wato mu ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya daban kuma, anna la tahillu lana sadaqatu. A wata riwaya daban kuma, mu sadaka bata kasance ta halasta gare mu ba. A wata riwaya daban banda wannan riwayan, inna ala Muhammadin la tahillu lana sadaqa, mu alin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sadaka ba ta halasta gare mu. Ya ce wa qawluhu kikh kikh, faɗinsa kikh kikh, yuqalu bi iskanil kha'i, ana faɗinta ne da kisra a ƙasan wato kaf, kuma da sukuni saman kha. Ya ce wa yuqalu bi kasriha ma'a tanwini, kuma ana faɗinta da kasra, wato da kasra a kanta tare da tanwini. Sannan kuma wahiya kalimatu zajrin lissabiyyi ala almustaqdharati, wa kana alhasanu radiyallahu anhum sabiyan anadhak. Ya ce kalimatu zajrin, kalima ce ta tsawatarwa wanda ake faɗanta ma 'ya'ya ƙanana, ma yara ƙanana, akan wani abun da suka yi, wato wanda ba daidai ba, hakan nan irin dai wato abu da suka yi wanda an daudanta shi. Ina fata an gane. Wa kana al-Hasanu radiyallahu anhu sabiyan, a lokacin kuma shi Sayyidina al-Hasan yana nan ɗan ƙarami. Wato a taƙaice abun da ake so a gaya maka a nan, shi wannan sadaka ɗin nan abun kyama ne ga alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, dauɗa take da alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma an hana ta. To menene gamin wannan hadisin da wannan babi da ake magana? To kaga wannan babi da ake magana yana magana ne akan wajibcin umurtan wato shugaban family, shugaban gida, ya umurci wanda suke ƙasan shi, ya daidaita su, ya aje su a hanyar Allah da manzonsa, ya daidaita su, ya gaya musu gaskiya, ya daidaita su wajen wato fayyace musu ba daidai ba da kuma daidai, domin su samu daidaitan su tafi a kanta. To kaga idan ana magana a alu baiti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine jagoran wannan gidan. Saboda haka a nan ya kawo wannan hadisin domin ya nuna maka gashi yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake tarbiyantar da ‘ya'yansa, jikaninsa da kuma wanda suke ƙasansa. Kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmatul muhda ila jami'il alamin, babu wanda bai samu daga gare sa ba, har ma jamadatu, kabar abubuwa da suke da rayuka. Wa an Abi Hafsin Umar bin Abi Salama Abdullah ibn Abdul Asadi rabibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qala: كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانت يدي تطيش في الصحفة.
فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله، سم الله تعالى، وكل بيمينك، وكل مما يليك، فما زالت تلك طعمتي بعد. متفق عليه. وتطيش تدور في نواحي الصحفة. To, cikin wannan hadisin da Abi Hafs Umar bin Abi Salama, Abdullahi ibn Abdul Asad, rabibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan a larabci an ce rabib, to ɗa ne ga iyalinka wanda kan ta shigo gidanka nan tana da aure kuma ta haifi wannan. Ina fata an gane. Wato ɗanta kan ta iso gidanka, ɗanta wanda yana nan daga mijinta na farko, wato ɗa ne ga Abi Salama. To kuma ya kasance ɗa ne ga Ummu Salama, Ummul Mu'minin, Allah ya ƙara musu yarda ga baki ɗaya. Shine a nan ya ce rabibi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Yace qala, ya ce kuntu ghulaman fi hijr Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance a ƙasan manzo sallallahu alaihi wa sallama tun lokacin da ina wato yaro a gidansa. Wa kanat yadi tatishu fi sahfati, sai ya kasance mun kasance a faranti ɗaya wajen cin abinci. Hannuna ta je nan ta je can, ta ɗebi abun da yake ta nahiyarta, ta ɗebi abun da yake nesa da ita, wato ya kai hannunsa inda ba gabansa yake ba. Faƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da ni: ya gulam, ya kai ɗan yaro, sammillaha ta'ala, ka fara da bismillah, ka yi bismillah, wa kul bi yaminika, skana ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci ta ɓarinka, ta nahiyarka, ka ci abincin da yake ta ɓangarenka, ta gabanka. Fama zalat tilka ti'mati ba'du, ya ce tun daga wannan ranan, tun daga wannan nasihan nan, tun daga faɗowanta a kunnuwana tun a wancan lokacin, duk da shekarunsa kaɗan yake, ya ce tilka ti'mati ba'du, wannan ita ce kalan cin abinci na bayan ji na hakan. Wato bayan jin shi hakan bai ƙara canzawa ba. Wannan hadisin har ila yau yana da alaka da wannan babin, kasancewa ai shi yana ƙasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗa ne a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma mun ga yadda manzo bai bar shi ya taɓe ba, ya aje shi a hanya duk da shekarunsa kaɗan yake, amma kuma manzo sallallahu alaihi wasallama bai ce a bari sai ya girma tukun a gaya masa ba, in ya girma a gaya masa, la. A nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba shi irshad, kuma tun daga lokacin ya karɓa ya amsa. Har ila yau darussa ce gare mu na yadda za mu tafi da 'ya'yanmu ƙanana wanda suke ƙasanmu ko kuma 'ya'yan da suke tare da mu. A taƙaice dai mu nuna musu hanyar Allah kuma mu aje su a hanya ta daidaituwa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Wa tatishu taduru fi nawahi as-sahfati, wato tatishu ma'ananta shine wato taduru fi nawahi safhati, wato tana kewayo cikin wannan wato faranti da ake na abincin nan, wato ta je can da nan yadda dai aka sani. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والإمام راع وهو مسؤول ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم ومسؤول عن رعيته. متفق عليه. Anan Abdullahi Ibn Umar shi ya karbo da wannan hadisin, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: kullukum ra'in Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku makiwata kuke. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowannenku, dukkaninku za a tambaye ku akan abun da kuka kiwatar ko kuma akan abun da kuke kiwatarwa. Wato dukkaninku akwai amana a kasanku, kuma dukkaninku abun tambaya ne bisa ga yadda kuka tafiyar da wannan amana da take kasanku. Yace wal imamu ra'in, wato jagora. In an ce limami a larabce, ba wai limami da muka sani kadai na sallah ɗin nan ba. Eh, limami shi ma limami yake, jagora ne a sallah, tunda dai ba mu yin illa abun da yayi. Haka zalika jagora, shugaba, duk dai wanda muka sani wanda Allah ya masa mukami, to lalle imami yake, wato jagora ne. To a nan ya fara da jagorori, shugabanni, ya ce wal imamu ra'in, su wato shi limami, wato jagora, makiwaci yake, yana kiwatar me? Yana kiwatar jama'ar da suke kasan shi, suke ƙarƙashin jagorancinsa. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abun tambaya yake bisa ga abun da yake kiwatarwa ko kuma ya kiwata. War rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Haka zalika magidanci a gidansa, muji a gidansa makiwaci yake akan wane ne? Akan iyalinsa, akan ahalinsa, akan duk wanda suke kasansa cikin wannan gidan. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abun tambaya ne bisa ga abun da ya kiwatar wanda suke kasan shi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Haka dalika ita mace wanda take kasan magidancinta, take kasan mijinta, take cikin gidan mijinta, ra'iya take, wato makiwaciya take. Kuma wa mas'ulatun an ra'iyatiha, ana tambayanta, abun tambaya take akan abun da ta kiwatar na amana da ya shafi wannan gidanta da duk wani abun da dai yake haƙƙi ne na mijinta da kuma abun da yake kanta ya rataya a wuyanta na abun da ya shafi wannan auren nan. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Haka dalika khadimi shi ma makiwaci yake, kuma abun tambaya ne akan abun da ya kiwata ɗin nan, wato kuɗin wato sayyidinsa, jagoransa, lalle za a tambaye sa akan wannan. Ba wai tambaya ne wanda za a yi shi mujmali ba, a'a, kwandala kwandala za a tafi duk inda wani abu ya shiga wani lungu, to abun tambaya yake akan wannan. Ya ce fa kullukum ra'in, dukkaninku makiwata kuke, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abun tambaya kuke akan abun da kuka kiwata. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Mun fada a can lokacin da muke sharhi na ko kuma lokacin da muke tarjama na Annahjul Hamid, Maulana radiyallahu anhu ya ce wannan kiwon tana fara ne daga gababun jikin mutum, wato gababunka a yanayin ma'anan kalima ɗin amana suke, wato ana ma tambayanka akan wannan gababun ya kai da su, idonka ya kai, ya ka sarrafa kallo da aka baka, kallo da aka kaddara maka, yawan kallo da aka kaddara maka a duniya, da me kai, a me ka tafiyar da su. Kaga wasu suna so su kalli littattafan wato addini, wasu suna so idonsu kawai suna so su zuba shi ne akan wato littafin Allah, Alkur'ani mai girma, wasu suna so su kalli salihan bayin Allah ne, wasu kuma suna amfani da wannan idon domin kallon ayoyi masu ƙarfafa girman wato girman ayoyin Allah cikin zukatan mutum. Ko ba haka ba? Yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka. Amma kuma sauran mutane kuma suna iya amfani da shi bisa abun da ya karkata, bisa abun da bai dace ba. A taƙaice dai abun da ka yi sa a saninka da abun da ka yi sa a sanin mutane da abun da ka yi sa a ɓoye, dukkaninsu baya ɓuya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Hannunka, yatsunka, ina ne suka shiga wanda bai dace ba, wanda yake haramun ne, kuma nawa suka yi daga ayyukan alheri. Haka zalika kafanka, ina ne ka taka na ayyukan alheri, ina ne kuma ka taka na ayyuka inda ba a nemi ka kasance a guraren ba. Duka dai gababun nan su ma sun shiga cikin wannan amanu da aka yi magana a nan, sun shiga cikin wannan kiwo da aka dankawa duk wani makhluki, wato wanda yake raye, wanda yake mumini. To Allah ya sa mu dace.
Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya ba mu sa'a, ya ba mu mafita. Akwai addu'o'i da dama wanda za ka na yin su kuma za ka samu salaha, za ka samu mafita yadda gababunka su kasance cikin haske da inayar Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'al li nuran, Allahumma ij'al fi qalbi nuran, wa fi qabri nuran, wa an yamini nuran, wa an shimali nuran, wa tahti nuran, ko ba haka ba, wa sama'i nuran da sauransu dai. Ina fata an gane. To wannan idan mutum ya samu yana yin su, to zai ji daɗin su. A can Sirrul Jayb da yake cikin Rabi'ul Abrar, kana samun su a makarashinta. Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi qabri nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran, ko ba haka ba, har izuwa ƙarshen su zaka samu har azmi da sauransu. To duka dai wa'annan addu'o'in nan lalle in ka kama su kana yin su, za ka samu ka kasance cikin inayar Allah, kuma wannan gabobin nan za su kasance cikin la haula wala quwwata illa billah. Sai ka kasance kana yi kuma Allah ya shige maka gaba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu sa. Amma mutum ya sa da azima, ya sa da niyya mai ƙarfi, sai Allah ya taimake sa. Kamar yadda Hausawa suke ce, tashi in taimake ka, wato ka ba da naka ƙwazon, Allah ya amsa wannan ƙwazon, wato ya mata taufiki har ya albarkace ta, bi haisu za ka kasance akan wato niyyanka mai ƙarfin nan, akan kuma abun da Allah yake so. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: muru auladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin واضربوهم عليها وهم أبناء 10 وفرقوا بينهم في المضاجع. حديث حسن رواه أبو داود بإسناد حسن. Ka duba wannan hadisin yadda aka jero ta gabaki ɗaya, wato gidan sun shagalta da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kakan rawi yake, shi ɗan rawi yake, shi jikan ma kuma rawi yake. Ya ce wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In ji Amrin bin Shu'aib ya karɓa daga wajen babansa, ya karɓa daga wajen kakansa, da ya karɓa daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Manzo yana cewa: muru auladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin. Ku umurci 'ya'yanku da sallah a yayin da suka cika shekaru 7. Wato ‘ya'yanku in sun cika shekaru 7, kada ku ce ba su balaga suke ba, saboda haka a bari sai lokacin yayi. A'a, ku fara umurtan su tun anan. Saboda me sa? Saboda jiki yayi laushi ga karɓan wannan, saboda jiki ya saba da wannan, saboda ya zama daga cikin tafiyansu, ya zama daga cikin jikinsu wannan sallolin nan. Lokacin da ya zama wajibi a kansu, ba sabo za su same shi ba, kuma ba za su ji nauyinsa ba, kasancewa sun daɗe da sabo da haka. Sai ya ce wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10. Ya ce a lokacin kuma da suka cika shekara 10, idan suka ƙi yin wannan sallan, suka kasance masu wasa da ita, masu sakaci da ita, to za ku ɗan bulale su. Ba wai bulala ba ne wanda zai cutar, za ku ɗan wato ladabtar da su ladabi wanda zai nuna musu cewa lalle lalle sun yi kuskure, amma kuma banda taɓa fuska, in ji malamai masu sharhi. Wannan yaushe kenan? Wannan lokacin da suka cika shekaru wato 10. Sannan kuma lokacin da suka cika lokaci, wa farriqu bainahum fil madaji. A wannan lokutan kuma kowannensu sai a kakkasa mishi, a bashi nashi wuri wajen kwanciya. Wato ba za su kasance kamar yadda da a kasafe ana kwanciya wato shimfiɗi ɗaya ba. Ina fata an gane. Kowanne ya kasance da nashi makwancin. Wa an abi, wannan hadisin hasan yake, wato kyakkyawa yake. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ne ya rawaito da isnadi ingatacce ko kuma isnadi kyakkyawa. Wa an Abi Thurayyata Sabrata bin Ma'din al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: allimu as-sabiyya as-salata li 7 sinin wadribuhu 'alayha ibnu 10 sinin. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, wa lafzu Abi Dawud: muru as-sabiyya bis-salati idha balagha 7 sinin. An Abi Thurayya Sabra bin Ma'din al-Juhani, wato an karbo daga Abi Thurayya Sabra ibn Ma'badin al-Juhani, Allah ya kara masa yarda, yana cewa na karbo daga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce: allimu sabiyya, wato ko koyawa yaro sallah, li 7 sinina, tun yana mai shekara 7. Wadribuhu alaiha ibna 10 sinina, idan ya ƙi yin sallah a lokacin da yake 7, 8, 9, kuna gaya mishi ka je kai sallah, ka yi sallah, eh na yi, shikenan. Ka je kai sallah. To lokacin da ya kai 10, ka je kai sallah, kuma kana lura, ko ba haka ba? Idan bai yi ba ko kuma ka same shi yana wasa da ita, to ya shiga jerin wato wanda za a ladabtar da su bisa kan hakan. To nan za ka ɗan bulale shi, ba bulala mai cutarwa ba, domin ya gane cewa lalle lalle kuskure ne rashin yinta. A yaushe kenan? Shine ya ce wadribuhu alaiha ibna 10 sinin, kuna bulalansa ko kuma kuna dukansa a kansa akan hakan lokacin da ya cika ɗan shekara 10. Hadisi ne kyakkyawa, Abu Dawud ya rawaito shi, a Tirmizi kazalika ya ce hadisun hasan, hadisi ne kyakkyawa. Wannan wa lafzu Abi Dawud, lafazin Abi Dawud kuwa, wato wancan na baya da aka karanta na At-Tirmizi yake, ko kuma sun yi ishtiraki a kansa. Muru sabiyya bis salati idza balagha 7 sinina, wato ku umurci yaro da sallah idan ya cika shekaru 7. To mun ga a cikin wannan hadisai da suke babin yadda aka kasance ake so mai gida ko kuma shugaban gida ko kuma shugaba a gidansa ya kasance yana isar da wato saƙonni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga yaransa, iyalansa, wato shi mai da'awa yake shugaba a gidansa. Duk lokacin da ka kasance kana da iyali, kana da yara, to kar ka jira sai sun fita waje su ji na Allah da na manzonsa, wato zama bata kama ka ba. Ka san duk inda yake yoyo a irin tafiyan, domin kai ka yaye kuma ka aje su akan hanya. Abin da ya dace duk ka kasance mai isarwa gare su. Ka yi tunani yanayin yadda aka ka tashi, yanayin kulawa da ka samu wajen iyaye, duk da ma yana wahala a yi irin nasu, amma kwamantawa da kwatantawa lalle abu ne wanda ake buƙatar shi. Ka kamanta kuma ka yi koyi kuma ka samu mafita, domin lalle lalle tafiyan wato ba ta da sauƙi. Tunda dai ka ji an ce maka makiwaci kake, kuma abun tambaya ne akan abun da ka kiwata, to kaga kar a tafka maka abun da kai baka san hakan ya faru ba, ka je ka tarar da shi a can kuma ka cutar, kuma kai ma ka cutu. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya aje mu a tafarki na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan wannan babi da yake magana akan wajibci na mutum ya kasance mai isar da kyawawan ɗabi'u da kyawawan nasihohi da kyawawan kulawa da kuma ladabtarwa ga iyalansa, ga wanda suke kasansa, ga yaransa da sauransu, da kuma haninsu daga duk wani abun da yake bai dace ba, sai ya zo mana da wani sabon babi. Wato in ka gama da cikin gida, ina za ka fara nufa? Lalle kana fita daga gidanka, abin da za ka fara tarar da shi shine gidan makwabcinka. Shine ya ce mana babu haƙƙil jari wal wasiyya bihi. Ya ce babi ne da yake magana akan haƙƙi na wane ne? Haƙƙi na makwabci, sannan kuma da wasici da ya zo bisa ga wannan wato janabin, bisa ga wannan abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka kuma ya girma. Qala Allah ta'ala: wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba Wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kada ku yi shirka da shi, kada ku yi masa kini. Wa bil walidaini ihsana, ga iyaye kuwa ku kyautata musu, wato ga iyaye kyautatawa. Sai kuma suwa? Ya ce wa bidhil qurba, da kuma makwabci ma'aboci kusanci. Wa bidhil qurba, ko ba haka ba? Sannan kuma ya ce wa bidhil qurba, afwan, da ma'aboci zumunci, ma'aboci kusanci, wato danginka. Wal yatama, da kuma marayu. Wal masakin, da kuma wato miskinai wanda suke wato masu ƙarfin wato abun hannu. Sannan kuma wal jari dhil qurba, al jari dhil qurba shine makwabci da yake ma'aboci kusanci. Sannan kuma akwai wal jaril junubi. Al jaril junubi shine kuma makwabci wanda yake ma'aboci, wato wanda ya nesanta, wato har shi an sa a ciki. Makwabcinka da yake dab da kai ba a bar shi ba, makwabci ma'aboci kusanci, sai kuma aka maka makwabci wanda yake ya nesanta da kai. Sannan kuma ya ce wasahibi bil jambi, sannan kuma ya ce da kuma aboki wanda yake dab da kai. Wannan aboki wanda yake dab da kai ɗin nan, ya tayu ya kasance aboki ne na sana'a, tayu ya kasance aboki ne na tafiya. Kaga aboki na sana'a yana dab da kai, kullum kana tunanin haɓakan kasuwanka, dole shi wannan aboki da yake dab da kai cikin wannan sana'a da kuke tare da shi zai zo tunaninka. To ka yi hankali, ka yi taka tsantsan. Allah ya maka nasiha da wasici kan mu'amala da shi, mu'amala mai kyawu, kan kyautata masa, ko ba haka ba? Saboda haka kul kada ka ga ya ɗara da kai a wani abu ka sa hasada a ciki. Domin me? Ba yin sa ba ne abin da ya ɗara da kai, abin da Allah ya kaddara ne. Kaga kayi ba za ka yi wato yaƙi da menene ba, da kaddaran Allah ba. Ɗinka hakan kamar yaƙi ne da kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa mafaɗi yana faɗa cewa walillahi darru ala man bata li hasidan. Atadri liman asa'ta al-adab? Asa'ta ala Allah al-adaba fi hukmihi li'annaka lam tarda lima wahab. Wanda ya kasance cikin wato masu mini hasada. Ka san da wa kake, ko kuma isa'an ka nan gare wa kake, ma wa ka isar wannan isa'an? Yace asa'ta ala Allah al-adaba fi hukmi. Wannan isa'a da kai ɗin nan, rashin ladabin nan da Ubangiji kake akan hukuncin da ya hukunta, akan kaddaran da ya kaddara. Li'annaka menene? Lam tarda lima wahab, domin kai baka yarda da abun da ya bayar da ata nashi da hiba nashi da ya bayarwa bayinsa ba. Saboda haka yi da hankali. To kuma wannan aboki da yake dab zai yi ya kasance aboki ne na tafiya wanda kuna tare da shi cikin tafiya. To nan ma dai ka yi da hankali, ka kyautata masa, kada ka sa mumdahana cikin tafiyan, cikin abin da kuke yi. Sannan kuma aboki na dab ta yi ta kasance iyalinka ne wanda take tare da kai, duk an fassara da haka. Don iyalinka ma ai tana nan tare da kai, kuma babu ma makwabcinka da ya kai wannan iyalin naka. Ina fata an gane kusa. Saboda haka yi da hankali. Sai ya ce wabni sabili, wato ɗan tafarki ko wanda guzirinsa ya yanke masa hanya, haka ake faɗa? Na'am. Sai ya ce wa ma malakat aymanukum, da abin da hannayenku suka mallaka, kuyangu suke ko kuma bayi da sauransu. To wannan duka ana bukatan ku da ku kyautata musu, ku kyautata musu, ku kyautata musu. Shine a nan ya zo maka da wannan ayan domin ya ƙarfafa maka girman makwabtaka, kuma ya nuna maka cewa lalle wannan kyautatawa ɗin nan ya zo a Ƙur'ani kuma ya zo a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya fara da cewa, wa an ibni Umara wa Aisha radiyallahu anhuma qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Muttafaqun alaihi. Abdullahi ibn Umara, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, da Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda ita ma da mahaifinta, Ummul Mu'minin, suna cewa dukkaninsu, mun ji manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma zala Jibrilu yusini bil jari.
Wato Jibril ya kasance yana mai ta wasici gare ni da abin da ya shafi haƙƙin makwabci da makwabtaka. Ya ce hatta zanantu, har sai da na zata cewa annahu sayuwarrithuhu, wato shi makwabci zai ma gadi makwabcinsa. Wato zunzurutun wasiyan ta kai iyaka, wasiya ta kai ga har an zata cewa, ya zata cewa ai lallai makwabci zai ma wato gaji makwabcinsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne ya rawaito. Wannan hadisin yana nuna mana girma na me, na makwabta, da kuma daraja da Allah ya masa, kuma da me ake bukatan mu mu ɗauki wannan makwabcin, ya yake, wato wani irin mu'amala ya kamata mu yi da shi. Kaga dai sai na Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar shi dan wahayi ne, amma sayyidina Jibril ya sauka dan wato falalan wato kyautatawa makwabtaka, ya ƙara saukowa, ya ƙara saukowa, ya ƙara saukowa. Lallai girman abu a wajen Allah ba ƙarami yake ba. Ya ce wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ya Aba Dharr, idha tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Rawahu Muslim. Abi Dharr, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce: ya Aba Dharrin, ya kai Aba Dharr, idan an yi girki a gidanka, ko kuma idan ka dafa, ko kuma idan an dafa marakatan. Menene marakatan? Marakatan dai a yanayin wato yarenmu na yanzu za mu ce, wato a yanayin maganarmu na yanzu za mu ce shurba ne, wato nama ne wanda za a dafa shi kuma ya ba da ruwa mai kauri, ko ba haka ba? Wato za a dafa shi yana da nama, akwai tsoka da yawa a ciki. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce idan an dafa irin wannan a gidanka, ya ce fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka, wato a yawaita ruwan da za a zuba cikin wannan, sannan kuma da makwabtanka, wato a isar wa makwabtanka wannan. Ina ga lokaci ma yayi. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.